Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Idan baƙi ne ku, sannunku da zuwa, sunana Maryam Mustapha. Sannan kuma idan kun saba kallon videos ina, barkanku da dawowa. A yau, kamar yadda ne muku alƙawari last week, zan nuna muku yadda ake yin makeup hacks. Ba lallai sai kuna da ainihin abin da aka yi amfani da shi ba, amma abubuwan da kuke da shi su za su taimaka muku su baku kuma abin da kuke so. Don haka ku biyo ni don ganin yadda ne wannan kwalliya. Sannan zan ɗauko foundation ɗin nan. Wannan foundation, abu da yasa nake son amfani da ita, ita color ɗina ce, ba sai na yi mixing ɗinta da kowace foundation ba kafin ta bani kalata. Don haka shi yasa nake son amfani da ita, Blossom BB Foundation number 6. Na ga kamar na ɗan yi haske, so kamar wannan ma tana so ma ta mun duhu ita ma yanzu. Amma wani abun da ba ku sani ba shine, ni yanda nake makeup ɗina, in kun lura, waɗanda suke following ɗina a Instagram, ku ga makeup ɗina fuska ba ta bambanta da wuya. Abin da yasa sabida sometimes, ko kuma in ce almost koyaushe, ina amfani da foundation da take at least one shade darker than kalan mutum, sannan kuma sai in zo in sa mishi powder color in fuskan shi, ko kuma in sa mishi foundation color ɗin shade ɗin shi, sannan sai in sa mishi powder wacce take like a little bit darker haka, then sai ya leveling da wuya. No matter yanda kike fara ko yaya ne, in kina da haske sosai, zaki ga dai in aka miki makeup wuyanki yana so ya bambanta. Dan ba kya son wuyanki ya bambanta da fuskar ki, dole sai kin yi leveling up foundation. Ba za ki sa the same color of foundation a fuskan ki ba sannan ki sa the same color of powder. Dole wuyanki sai ya bambanta. So dole ɗaya sai ya ɗan fi ɗaya duhu idan kuna son ku samu abin da kuke so. I think yau zan yi amfani da wannan foundation brush, na daɗe ban yi amfani da shi ba. Nan gurin ina gaya muku ko da yaushe, nan kada ya bambanta da wuya, because wasu idan suka yi kwalliya za ku ga nan ɗin, though ba na son buɗe wuyana, amma bari in muku example. Za ku ga shatin foundation ɗin wani yawanci a nan yake tsayawa, nan nan ba zai yi har nan ya matching da wuya ba, sai kuga kamar mutum ya saka mask. So kusan ko da yaushe ina magana abin nan. Yawanci nan na ina ɗan yin shi sometimes off camera kawai, sai dai ku ga na shafa foundation gaba ɗaya. Amma yau sabida dalla dalla zamu yi, na fi son in nuna muku komai da komai, kuma makeup hacks ne, abu dabarun kwalliya kenan. Okay. To, na yi blending yanzu da foundation brush. Amfani da jiƙaƙƙiyar beauty blender ta ne blending fuskata. Kwanaki wata ta mun magana a WhatsApp, na kawo mata beauty blender irin wannan mai tashi mai kuma laushi sosai. So duk mai so zai iya min magana ko a WhatsApp ko a Instagram. Duk mai so sai a kawo mishi shi ma, sai a mishi delivery har gida. Ga wallahi na manta abin da nake so in ce muku, ni kaɗai nake irin abin nan, sai ina so in yi magana sai na manta. Oh God. Yauwa, wata ta tambaye ni wai number na na WhatsApp. A ƙarshen kowane bidiyo za ku ga ina saka Instagram handle ina, Twitter handle ina da kuma number wayana na WhatsApp. So zan fa advising because na ga suna min magana ta hotline ina mai 46 a ƙarshe. Gaskiya in ka mun magana a wannan ba lallai ne responding da wuri ba saboda messages suna min yawa. Amma in ka mun magana a business line ina mai 8558 a ƙarshe, za ku ga na yi responding da wuri insha Allah, in dai na hau kuma na gani. Sun fara turo min progress ɗin da muke samu na makeup ɗin su. Oh my God, I was amazed and I was so excited. Ba ku ji daɗin da na ji ba da na san cewa wasu har suna iya koya sosai da sosai, saboda I try my best na yi shi dalla-dalla. So na ga wasu like sun koya sosai. I was so happy, ina ta jin daɗi cewa ta dalili na wasu suka koyi wannan makeup ɗin kuma sun kyau sosai. Don haka ya kamata yanzu in nuna muku kafin mu ci gaba da makeup ɗin. Kamata in nuna muku a farko, but kun san ni da mantuwa. So yanzu zan nuna muku, in ya so sai mu ci gaba. Da wannan concealer, wata mata sai wannan concealer, though ban ji review ɗinta ba, ita ma tana yin makeup, ta aiko na kai mata wannan concealer, ta turo da kuɗinta ta siya. So na wannan na kai mata, an mata delivery, na bayar an mata delivery. So ban ji review ɗinta ba, Asiya Ina son in ji review ɗinki akan wannan concealer dan Allah. Though zan tambaye ki a WhatsApp, amma dai still ina son in ji review ɗinki akan concealer nan. Oops. Kamar yadda na gaya muku kwanaki, shi nan ba a son a cika mishi concealer saboda yana sa goshin mutum ya ƙara girma. So gashi, yawwa, wannan ya isa. Sai nan. Yaushe za ku ga ina amfani da beauty blender ina blending ɗin concealer na. Foundation ne ban cika mishi haka ba saboda kusan foundation na gaya muku yar kaɗan ake sawa. Foundation bana sata a jikin beauty blender kafin na yi wannan, kafin na yi blending ɗinta. Amma in dai zan yi blending concealer, abinda bana gaya muku shi ma wannan hack ne. Sai kun shafa concealer ku a jikin beauty blender ku. Sometimes ina shafawa duk sanda zan yi blending kowanne, sometimes kuma in na saka sau ɗaya ya ishe ni, depending on ya kike so outcome in makeup ɗinki ya zamanto. Zan je ne blending nan. Okay. Aha. Kamar yadda na gaya muku kwanaki, blending ɗin ƙasan ido shine last, sabida idan kuka tashi wannan ɗin ba zai yi creasing ba kafin ku zo saka setting powder ku. Yau zan yi amfani da banana powder ku gani, because ko da yaushe ina amfani da Sasha, Sasha, Sasha. So ya kamata yau ne amfani da banana powder dai ku ga ita ma wani irin effect take bayarwa nan gurin. Kai, wannan rashes sun fito a fuska na. I don't know ko kuna gani, but wallahi rashes sun fito a fuskata. Kwanaki wasu suna tambaya me skin care routine ɗina. Idan na gaya muku za ku sha dariya, saboda ni ba wani abin arziki nake sawa a fatata ba take wannan clear ɗin. Yau kwalliyar ta ɗan yi popping sosai, so zan ƙara wannan ɗin a jiki. Wannan dai baya cikin list ɗin abubuwan da zan koya muku, amma na gaya muku ne saboda shi ma dai ya shiga ciki. Duk da dai ban yi planning na yi faɗa da shi ba saboda na faɗa a bidiyo ɗina na baya. Da zan yi blending yanzu. Wata ta mun complain cewa ita babban matsalar ta shine wannan. Babbar matsalar ta shine idan ta saka setting powder a nan ko yana menene? But wallahi na manta. Ko idan ta saka setting powder ko yana caking ne ko me yake yi? Na manta complain ɗinta wallahi. Amma dai duk abin da za ki yi idan za ki saka setting powder a ƙasan ido, kamar ce mata ne cika wannan in take concealer, in dai kuka cika concealer dama dole ya caking ko kuma ya dinga baki in kun zo wiping up excess powder ɗin, ko kuma ya jagule ya samu wata matsala. So yanzu zan yi amfani da banana powder. I don't know if kuna gani. Sai mu jiƙaƙƙiyar beauty blender ɗina kaɗan. Setting, shi yasa a wancan bidiyo ɗin na yi bayanin bambancin setting da baking. Shi setting ‘yar kaɗan za ki saka, ba a son ki sa ta da yawa, ‘yar kaɗan za ki sa kamar yadda kuke gani. Nan da nan na saka setting powder, still akwai powder a jiki, amma zan amfani da nan da babu powder na ƙara blending. Alright, gashi nan na yi setting. Kin ga haka yanda na yi ɗin nan, in kina kallon bidiyo in wacce ta mun magana a Instagram, na manta handle ɗinta. Idan kika yi wannan, idan kika yi haka, idan kika yi haka za ki zauna lafiya. Kun gani wannan setting ne. So za a zo a yi wannan ragowar ta jiki kamar yadda na gaya muku, sai a sa ta a fuska gaba ɗaya. Kun tsane duk wani maiƙo na foundation, duk da dai yanzu sanyi ne ba a cika samun maiƙo a foundation ba. Kuma ni yawanci foundation ɗina oil control ne, ba su da maiƙo. Na so na tsallake wannan step ɗin na yi shi off camera, amma kuma na ga it's important in gaya muku. Idan kuna son maybe kin zana girarki ta yi duhu, don da yawan ku Kuna zana gira tana duhu, kuma na gaya muku ba a yayin gira mai duhu yanzu. So za ku ɗau spoolie ɗinku da 'yar concealer ku ko kuma wannan ko kuma foundation mai ɗan haske, sai ku ɗan yi brushing through kaɗan, ku yi brushing through jagirar, ku ɗan yi brushing through. In kuka yi brushing through, ba yanda za ta yi dusu-dusu ba idan kun sa, kun gane, za ku rage duhun ne kawai. Shine amfanin saka foundation ɗin. Kuma in foundation tana da maiƙo kika yi haka, za ki ɓata girarki. Ya zamanto cewa foundation ɗinki ko concealer da za ki amfani da ita ba ta da maiƙo, shine za ki samu abin da kike so. Amma idan kika sake kika yi amfani da foundation mai maiƙo ko concealer mai maiƙo ta zo ta jagula miki gira, ba ni na faɗa ba. So za ku ga ai wannan ba ta kai wannan duhu ba, ta rage duhu. Wannan shine hack number one. Gashi rage duhun gira tare da concealer ko kuma foundation. Ni zan yi amfani da concealer gaskiya, don foundation ɗin da na yi amfani da ita kamar ta ɗan yi duhu. So an ɗan fi son wannan foundation ko concealer. Abin da ya sa ma zan yi amfani da concealer saboda ta ɗan fi foundation haske. Idan kun lura za ku ga duhun girata ya ragu. Samu tissue ɗinki ki goge, saboda in kika sa face wipes, face wipes na da gashi. So idan kika saka face wipes, duk gashin jikin face wipes ɗin sai ya koma kan wannan ɗin. Sai ki goge concealer ki. Idan kika goge concealer ki, sai ki sake brushing through brows ɗin. Ya rage duhu. Ba tare da kin sa setting powder don ɗauke maiƙo ko wani abu ba, a'a, ba sai kin sa setting powder ba. In kun lura haka size ɗin girata take. Amma yanzu zan je off camera ne concealer ɗinta ta dawo daidai in ya so sai in dawo. Yanzu na zana girata a bayan camera, na gyara ta, na yi concealer ɗinta, za ku ga ta dawo daidai. So yanzu abin da zan yi shine hack na nawa kenan? Hack na biyu, zan ɗau concealer ta inda zan saka transition color ɗina. Zan yi using ɗin concealer a matsayin base. Gashi nan za ku gani. Zan yi blending. So gashi nan na yi. So na dangwalo setting powder na, zan ɗan yi setting kaɗan sabida maiƙo. Kun san ko yaya ne sai ta ɗan yi maiƙo, so kaɗan zan sa setting powder na. Sannan bayan na gama setting, sai na ɗauko ɗaya Zoeva puff brush ina, eyeshadow brush ina da na saba amfani da shi. Zan ɗau Doll Face a cikin palette ina na Blossom. Yana da kyau idan kun ɗebo ku ɗan dinga dusting off. Na rage wannan ɗin, sannan sai na zo edge ɗin nan haka, haka, sai na yi blending ɗin shi. Shine za ku ga ya bada airbrush effect, wato kaman an fesa kenan, babu wani harsh line. Gashi, gashi na blending out. Na blending out shi eyeshadow transition ɗin naku yana baku harsh line. Za ku iya ɗauko ebo setting powder ku ƴar kaɗan, ku ɗan yi brushing ɗin shi, so sai harsh line ɗin ya goge. Shi yasa nake so idan ina tutorial ku tsaya ku kalla daga farko har ƙarshe, saboda akwai abubuwan da nake faɗa da in kuka yi skipping ba lallai ku same su ba ko kuma ku ji abin da nake faɗa. Na ga wasu downloading suke yi. Wata ta mun magana wai, ko kuma in ce wasu suna yawan yi mun magana wai in tura musu videos ina ta WhatsApp. Ba na tura YouTube videos ina ta WhatsApp. Ku daina tambaya ta in tura muku YouTube videos ina ta WhatsApp because Videos ina suna da nauyi, wani ma yana kaiwa 1 gig nauyin shi, wani yana kaiwa 800 MB, wani 500 MB. So it's better ma ku zo YouTube in ku kalla, kun san ba za a cire muku wannan amount ɗin datar ba than in turo muku ta WhatsApp. Kuma it's better ku yi downloading. Na ga mutane wasu sun ce min suna downloading ɗin shi ta Vidmate, wasu sun ce min ko ta YouTube Go ne, amma shi ma dai sai dai ya zauna a cikin YouTube Go ɗin. Amma idan kai downloading ta Vidmate zai shiga cikin wayar ku kallo. So yanzu zan yi amfani da farar eyeliner. Farar eyeliner tana ƙara, oh, tana ƙara hasken eyeshadow. So gashi tana yin wannan. Za ku ga baya fita sosai, amma dai idan kuka yi amfani da ita tana ƙara wa eyeshadow haske sosai. Alright, gashi nan. Shi yasa za ku ga ban saka concealer ba, saboda da na saka concealer, wannan ɗin pencil ɗin ba zai zauna ba. Ita kuma concealer ba za ta bar wannan, ba za ta bar pencil ɗin ya zauna ba. Yanzu ma saboda akwai ɗan amount of concealer ne, so idan na zo wannan, idan zan goge raguwan concealer da yake nan, sai in shafa ta ko pink ɗin eyeshadow ɗin nan, sai na ɗora shi. Kun ga yadda ya fito sosai. Na daɗe bana amfani da ita saboda amfani biyu nake yi da ita, ko in sa ta ta mun popping ɗin eyeshadow ɗina, ko kuma in yi amfani da ita a matsayin kwalli idan ta ƙara min girman ido. Idan aka yi amfani da ita tana ƙara girman ido sosai. Shi zan sake ɗaukowa. Wasu sun ta tambaye ni smoky eyes a videos. Insha Allah na ga baku yawancin ku ba su damu da eyeshadow ba, shi yasa ban cika yin videos ɗin eyeshadow ba. So a videos na gaba wanda suka damu da eyeshadow, insha Allah zan muku smoky eyes. Akwai na purple smoky eyes, akwai red, akwai pink, kala kala, duk color inda kike so ki smoky da shi zaki smoky da shi. A bidiyon baya zan yi amfani da pencil liner baka ta zama gel liner ɗina. Idan kuka samu wutar ku, sai ku yi melting ɗin shi. Idan kuka yi melting ɗin shi, then in ya ɗan huce, ba fa da zafin ba, to kada mutum ya je ya ƙone ido, babu ruwana. So kun gani? So ba lallai sai kina da gel liner zaki amfani da gel liner ba. Idan kika samu baƙar jagira kika sa mata lighter ko ashana, kika ɗan ƙona, ya ɗan huce kaɗan yanda zaki iya ɗorawa akan fatanki, sai ki ɗora. Sani ba ko kamera tana nuna muku ko kuma tana deceiving ɗinku. Ni dai gaskiya a jikin madubi na wannan ya fi wannan baƙi, ni dai a mirror ɗina, amma kuma ba lallai kamera ta nuna muku ba. So karkaɗe baking ɗinmu, ba a son baking ya daɗe. Wacce take ce min ƙasan idonta in ta yi makeup yana ɓaci ko in ta yi ma clients ɗinta yana ɓaci, gaskiya ki daina barin baking ɗinki yana daɗewa sosai. Shi yasa sometimes bana baking ma sai na saka transition, yanda kawai eyeshadow ɗin idan ya tashi faɗowa, fallout ɗin zan iya goge su ba tare da matsala ba. Za ku ga yau ma ba mu samu eyeshadow fallout ba. Yanzu abin da za mu yi shine za mu yi winged liner da sellotape. Mutane da yawa suna samun matsala wurin yin winged liner. So with your sellotape you can draw your wing liner. Zaki wing liner ki da sellotape fari irin wannan haka, ki saka shi ya baki daidai a wing liner da kike so. Yanda kuke gani, gashi nan na saka shi. Haka ake so ki saka shi. In kika saka shi sai ki zo ki zana wing liner ki.
Gani? Kun gani ya baku perfect wing liner. Babu ruwanku da idan kuka zo za ku yi wing liner sai kun ta samun matsala, kun ta samun issues. Ko ni ina sauri zan je biki ba zan samu perfect wing liner ba, sai in ɗauko farin sellotape ina in manna in ja. Kun ga yanzu kun ja perfect wing liner, ba ruwanku da wani matsala. So yanzu sai in tittishe duk wani ramu-ramun farfari da nake gani na liner da ban cike ba. Idan kina so, kin gani ai bai ɗauke min foundation ina ko powder ta ba bayan na saka, kuma sai da na gama skin work gaba ɗaya tukunna na saka. Abinda zaki shine idan kin ɗayo shi daga jikin roll ɗin shi, kada ki saka shi directly a fuskanki. Ki manna shi a jikin wani abu, gum in jikin ya ragu, sannan sai ki ɗora shi haka. Nan tsakiyar ido, nan tsakiyar ido, inda ido ya raba nan, a nan za ki saka shi, shine zai baki perfect abin da kike so. So gashi nan sai ku ja shi iya daidai tsawon da kike so. Gashi nan ya baku perfect wing liner ba tare da kun samu matsala ba. Lash coiler, eyelash coiler ɗin nan idan kina da lighter zaki iya sawa ya ɗan yi zafi, ko kuma in kina da hair dryer zaki iya sa shi ya ɗan yi zafi. Idan ya huce daidai da yanda zaki iya ɗora akan fataki, sai ki zira shi haka. Za ku ga da gashin, sai ki ɗan ɗaga shi. Idan kika ɗaga shi, gashi. Idan kuka samu Volume Express mascara kuma ba ruwanku da eyelashes, in dai eyelashes ɗinku na da tsawo. Da a ce wannan coiler in tana da ɗan zafi haka, za ku ga za ta jajja eyelashes ɗin nawa ya tsawo sosai. Amma da yake ba zafi because ba ni da lighter, kun gani kuna yi kuna ɗan pumping. Sa Volume Express mascara ɗinku sai ku tsatsayar da gashin idan za ku ga yadda nawa zai yi. Hack na gaba shine ku yi amfani da contour brush ɗinku. Wannan contour flat brush ne, za ku gan shi ya ɗan yi steep haka. Sai ku yi amfani da wannan ɗin brush ɗinku in za ku yi contouring ke yin shi, sai ku ga kamar wani an masa gemu ko wani abu. Ni dai bana gane irin wannan contouring ɗin. Shi asalin contouring yanda ake yin shi, kun ga nan wannan ƙashin nan ɗin, kuma daga gefen shi a saka highlighter. So idan kuka samu wannan brush ɗin, wannan brush ɗin da shi ake contouring, ko kuma ku samu wannan flat brush ɗin, duk za ku iya contouring da shi. Da na sikel in gogi ɗan kaɗan. Ya kamata duk abin da za ku yi, abubuwa da yawa da bana nuna muku a bayan kamera yanzu zan ɗan faffaɗe su, duk da dai ba duka ba. Dangwalo ku ɗan dinga karkaɗewa, in kuka ɗan karkaɗe kaɗan, sannan wannan shi za ku using a matsayin guide, sai ku sako nan. Kun gani ai yanzu abin yana kan ƙashin, sai ku yi ku ɗan sako ƙasa kaɗan, saboda za ku ji ƙasan wannan ɗin. To immediately after ƙasan wannan ɗin za ku sa ku yi contouring ɗinku. Ni kun san ba fan ɗin contouring ba ce ba, saboda ina da wannan, ina da square face, so ban cika son yin contouring ba. Amma for the sake of wa'anda suke yi, shi yasa nake nunawa. Gashi, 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 wannan zai zame muku guide. Kuma idan kuka yi, ko ba ku yi sharpening contour ɗinku ba, idan kuka yi haka zai yi sosai. Ko ba ku sa setting powder kun yi sharpening ɗinsa ba, zai yi sosai. So gashi nan, immediately ƙasan wannan cheekbone ɗin nan za ku sa ya zame muku guide. In ina yin ɗaya side ɗin sabida ku sake gani. Ka zo ƙarshen yanda ake yin wannan makeup hack, dabarorin kwalliya kenan. Kun ga inda na nuna muku yanda za ku yi amfani da concealer ku rage duhun girarku, sannan kuma ku yi amfani da farar jagira ku ƙara hasken eyeshadow ɗinku idan ba ku da concealer mai haske ko kuma eyeshadow primer. Sannan muka yi amfani da Pencil liner baka, muka sa mata wuta, muka narka ta ta zama gel liner, muka yi amfani da ita a saman idonmu. Sannan kuma da eyelash curler muka ɗaɗɗago da gashin ido. Sannan muka sa volume mascara, wato wacce take ƙara tsawon gashin ido kenan, ita ce volume mascara, muka ɗaɗɗagar da gashin ido. Sannan kuma sai muka zo gurin yin contouring, ko muka yi amfani da tsawon brush ɗinmu siriri, muka ɗora shi, muka fitar da contour ɗinmu. Mu haɗu a bidiyo na gaba inda zan nuna muku abin da ake cewa makeup mistakes, wato matsalolin da muke samu gurin yin kwalliya. Za ka zo kai kwalliya ko kuma ka samu matsala, sai kuma ka rasa yadda za a yi ka goge. Mutane da yawa in suka zo shafa eyeliner ko mascara, za ku ga ya ɓata ƙasan ido ne ko saman ido. Duk zan nuna yadda za a gyara shi. Don haka mu haɗa bidiyo.